A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka ma 'yan uwa alƙawari cewa za mu kawo musu sirri na sariƙul jinni mujarrabi, wanda ko yau ka ɗauke shi ka yi shi, to za ka samu biyan buƙatanka na adadin abin da kake buƙata da izinin Allah. Lallai shi wannan sirri na sariƙul jinni an same shi ne daga cikin littafin Al'ajinasi na Asifu bin Barhaya, wazirin Annabi Suleimana bin Dauda. Insha Allahu ta'ala, wannan sirri da yawa 'yan uwa sun san shi, kuma sirri ne wanda yake aiki a kowane lokaci. Idan dai ka yi aiki da shi, to ya zama dole ne ka samu biyan buƙatanka da izinin Allah. Kuma shi wannan sirri ba dai za mu ce komai ba, sai wanda ya ɗauke shi ya yi amfani da shi, to zai samu biyan buƙatansa da izinin Allah da yardan Allah ta'ala. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, 'yan uwa, muna roƙo da a je a danna alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. A kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri, wannan YouTube sanar da kai ba tare da zaman jira ba. Sannan ka ya kai mai kallon wannan bidiyo, ka taimaka ka danna liking a wannan bidiyo domin 'yan uwa su ma a YouTube su gani su amfana. Sannan ɗan uwa, in ka gama kallon wannan bidiyo, ka taimaka ka yi sharing ga group group na 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Domin saboda haka shi wannan sirri za mu yi a amfani da shi wannan sirri mu faɗi bayanin shi daki-daki yadda kowa zai gane kuma zai yi amfani da shi ya samu biyan buƙata ba tare da ya samu wata matsala ba. Saboda haka ya kai mai ɗan uwa mai kallon wannan bidiyo, ka tsaya ka saurara da kyau domin gudun kuskure, domin wallahi shi wannan aiki dukkanin wanda ya tsaya ya yi shi, to wallahi zai samu biyan buƙatar shi kamar yadda aka yi bayani da izinin Allah. To da fari shi wannan sirri ana yin aikin shi ne na kwana 3. Kwana 3 ake yi ana wannan aiki, sannan kuma za a nemi turaruka kamar haka. Kuma waɗannan turaruka na hayaƙi ne, na hayaƙi ne kamar ƙaro. Insha Allahu ba turare ne mai tsada ba, bukuru ne ba shi da tsada. Shi ne za a samu bukuru mustakata waluban zakar. Za a samu bukuru mustakata waluban zakar. To wayannan su ne za a samu guda biyu. Aikinka zai kasance a ranar Lahadi. To amma ɗan uwa, ya kamata kafin ka ɗauki wannan aiki ka fara aiki, to ya kamata ka nemi izinin rauhani domin samun biyan buƙatanka cikin sauƙi da izinin Allah. To idan ka nemi inda za ka yi aikinka wanda ya kasance ɗaki mai tsarki ba kowa a ciki, sannan kuma ya kasance ba wanda zai kama shiga ciki sai kai kaɗai lokacin da kake aikinka. To za ka samu daddumanka tsarkakakkiya, za ka samu wa'innan turaruka, sannan za ka nemi gawayinka wanda za ka na hayaƙi da su wa'innan turarukan. To bayan ka kammala wa'innan, To za ka yi Salful Ammar, bayan ka yi Salful Ammar sannan ka yi Miftahul Amal, bayan ka yi Miftahul Amal istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ka gabatar da haka sai ka karanta wannan suna kamar haka. Shine Ya Sari'u, Ya Sari'u za a yi shi ƙafa 21,000. Ƙafa 21,000. To ana so ne ka kammala wannan ƙafa 21,000 cikin kwana 3. Ƙafa 21,000 cikin kwana 3. To kana kammala wannan aiki, kana kammala na 21,000, to wannan hadimi zai bayyana a gare ka. Ga wanda kuma ba shi da ƙarfin ruhi kenan, ma'ana mustajaba sosai, to ba zai bayyana a gare shi ba ne, zai ji maganan shi ne, to amma ba zai gan shi ido da ido ba. Zai mashi magana kamar haka. Zai mashi magana kamar haka, yas'aluka amma turidu, zai tambaye ka abin da kake buƙata. Faƙul uridu kaza min fadali rabbi, sai ka ce ina buƙatan kaza, naira kaza ko a dirhami kaza, a ko dai wasu irin kuɗi ne kake amfani da su a ƙasanku, to za ka faɗe su ka ce kana buƙatan su cikin falalar Ubangiji. Abin da za ka faɗa kenan, ina buƙatan kaza min falali rabbi. To kana faɗi a nan wajen zai baka mamaki, zai ɗauko dukkanin iya adadin abin da kake buƙata zai baka. To kafin dai ka fara aikin, bayan ka yi Salful Ammar, za ka karanta laƙar ja'akum zuwa aya ƙafa 1. Bayan ka kammala aikin, sallaman da za ka yi mashi shine za ka karanta laƙar ja'akum ƙafa 1. To kana karanta wannan ka sallame shi kenan, zai kama hanyar sai ya tafiyansa, kai kuma za ka ɗauki abin da ka samu daga gare shi ka zo ka ci abinka lafiya lau ba tare da wasu matsala ba. To saboda haka yan uwa, shi wannan sirri ga shi dai ne mun yi muku bayani yadda kowa zai gane, kuma wallahi wannan sirri in dai ka yi shi to ya zama dole ka samu biyan buƙatanka, domin shi wannan sirri baya jira wajen jinkirin biyan buƙata. Saboda haka yan uwa, sai a tsaya a kwantar da hankali a yi shi domin a samu biyan buƙata. Sannan ka tsaya ka saurari bidiyon da kyau, kada ka zo kana tarewa har a faɗi wata magana da baka ji ba. Saboda haka ya ku yan uwa, a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing wanda bai yi subscribing a wannan channel mai albarka ba. Kada a manta da danna liking wanda bai yi liking a wannan channel mai albarka ba. Kada a manta da yin sharing domin 'yan uwa su ma su amfana. To saboda haka masu neman ƙarin bayani za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Masu neman wata tambaya ko wata fatawa, to su ma za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Insha Allah ko su muna comment, za mu duba kuma mu ba su ansa da izinin Allah kamar yadda suka yi tambaya. To a nan za mu dakata, da haka muke cewa ma'assalam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.